Shin 'yan wasan ƙwallon ƙafa na yin aiki da yawa? Wasu daga cikin manyan 'yan ƙwallo a fagen wasan maza na cewa yawan wasanni na iya yin illa ga lafiyarsu da ɗorewarsu, wasu ma sun yi barazanar yin yajin aiki. Wani rahoto ya gano cewa raunin 'yan wasa a manyan ƙungiyoyi guda biyar na Turai ya ƙaru da fiye da kashi 1 bisa 3 a cikin shekaru 4 da suka wuce. Wakilan ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa daga ƙasashe 34 sun kai ƙarar FIFA game da abin da suke kira tsarin da ba zai ɗore ba. Wani rahoto daga ƙungiyar 'yan wasa ya gano cewa wasu manyan 'yan wasa sun shafe kashi 88 cikin 100 na shekararsu ko dai suna horo ko kuma suna wasa ko kuma suna tafiye-tafiye domin buga wasanni ga ƙungiyoyinsu ko ƙasarsu. Kuma nauyin aikin 'yan wasa yana ƙaruwa yayin da gasa ke faɗaɗa. Wannan ya haɗa da manyan gasa na duniya kamar Kofin Duniya da Euros da AFCON da Kofin Duniya na Club. FIFA ta ce ba ta da niyyar canza tsare-tsaren, kuma ta ce hakan rashin gaskiya ne lokacin da kulob-kulob da kansu suke shirya tafiye-tafiye domin yin ƙarin wasanni a ƙasashen waje saboda dalilai na kasuwanci. Ana hasashen cewa wasu manyan 'yan wasan za su iya buga wasanni sama da 80 a kowace kakar wasa. To shin wannan ƙorafi ne da ya cancanta ya zo daga irin waɗannan mutanen da ake biya maƙudan kuɗaɗe? Yana iya zama haka idan sun tabbatar da cewa yana cutar da lafiyarsu.